Assalamu alaikum ‘'ya'yanmu amanarmu kashi na 19. Yasir yana fita Jamil ya yi saurin haɗa kayan shi ya fita, don hankalin shi yana kan Mubina. Gani yake yi kamar Momi za ta iya ganewa kafin ya koma gida. Babu wanda ya masallama, haka ya bar asibitin ya nufi gida hankalin shi a tashe. Ƙarami kuwa bayan ya sha magani bacci ya ɗauke shi. Ya daɗe kafin ya farka. Yana tashi ya yi wanka ya fito zuciyar shi a cunkushe. A falo ya samu su Momi da su Mufida. Mubina tana kwance saman ƙafar Momi tana lumshe ido. Momi ta ce, "Wai Mubina, me yake damun ki? Kwana biyu na ga kin cika kwanciya kuma ba ki son cin abinci sosai." Juyi Mubina ta ce, "Momi, ciwon ciki yake damuna shi yasa." Momi ta ce, "Yanzu idan zaki yi period sai kin ciwon ciki ne?" Mubina ta ce, "Ni ma wannan karon ne ya fara mani." Kanta Momi ta shafa tana faɗin, "Sannu, amma kin faɗa ma Datto?" Mubina ta ce, "Ta faɗa mishi mana, kuma ya ce zai kawo mata magani." Momi ta ce, "Ai gara ki sha magani, bana son ciwon cikin nan. Ke ma Allah ya saka naki yayi sauƙi." Jin motsi yasa suka juya suna kallon hanyar da suka jiyo motsin. Mufida ta ce, "Yaya, dama baka je aiki ba?" Murmushi ya samu kujera ya zauna tare da dafe kai. Momi ta ce, "Lafiya baka je ofis ba? Naga kamar baka lafiya ne. Na kamar baka lafiya ma." Lumshe ido ƙarami yayi bai ce komai ba. Mufida ta ce, "Allah yaya, baka da lafiya. Idanuwanka duk sun yi ja, gashi duk ka faɗa." Wasu hawaye ne suka zubo mashi, yayi saurin kau da kanshi. Mubina ta ce, "Momi, yaya fa kuka yake yi?" Saurin tashi Momi ta yi tare da cire kan Mubina ta nufi wajen shi. Zama ta yi tare da ɗora kanshi saman cinyarta, kamar jira yake yasa kuka sosai. Fitowar Daɗi cikin shirin fita ya sa Mubina ta nufi wajen shi kamar za ta yi kuka tana faɗin, "Daɗi, yaya ƙarami bai da lafiya, sai kuka yake yi." Da sauri Daɗi ya iso kusa da Momi, zama ya yi tare da kama ƙarami yana faɗin, "Me yake damun ka, ƙarami?" Kasa magana yayi, sai kuka kawai yake yi. Sosai hankalinsu ya tashi, ba su taɓa ganin wani cikin irin wannan halin ba. Matsowa Mubina ta yi da ƙyar don wata kasala take ji. Zama ta yi a ƙasa kusa da Mubina tana faɗin, "Ƙarami, ka yi mana magana don Allah, me yake damun ka?" Ɗago kai yana kallon ta, wasu zafafan hawaye ne suka ƙara zubo mashi. Momi ta ce, "Cikin ka yake ciwo, ƙarami?" Girgiza kai yayi. Daɗi ya ce, "To ka faɗa mana abin da yake damun ka sai mu je asibiti." Runtse ido yayi sosai yake tausayin iyayen shi. Jamil ne ya shigo falon bakin shi ɗauke da sallama. Gaban shi ne ya faɗi ganin su gaba ɗaya a falo, ga Mubina zaune a ƙasa. Jiki a sanye ya ƙaraso wajen su. Momi ta ce, "Yauwa to gara ma da ka zo. Zo ka tambayi ƙarami, ƙila kai ya faɗa maka abin da yake damun shi." Ajiyar zuciya ya saki ya ƙarasa kusa da shi. Hannun shi ya kama yana faɗin, "Ƙarami, faɗa mani me yake damun ka?" Girgiza kai ƙarami ya ce, "Kawai kaina ne yake mana ciwo." Daɗi ya ce, "Wannan ba gaskiya ba ne. Ciwon kai ba zai sa ka riƙa wannan kukan ba. Datta, kama shi ku je ɗakin shi ka tambaye shi abin da yake damun shi." Kamo shi Jamilu yana faɗin, "Mu je, ƙila da gaske yake ciwon kan ne." Jan shi ya suka nufi ɗakin shi. Bayan ya kwantar da shi ya zauna yana faɗin, "Ƙarami, ka faɗa mani me yake damun ka?" Ƙarami ya ce, "Kaina yake ciwo." Jamilu ya ce, "Ban yadda ba, ka faɗa mani abin da yake damun ka." Girgiza kai ƙarami ya ce, "Da gaske nake yi. Ban taɓa jin irin wannan ciwon kan ba. Ji nake kamar zan mutu yaya." Riƙe hannun shi Jamilu ya yi cike da tausayi ya ce, "Ba za ka mutu ba ƙarami, ka sha magani." Ya ce, "Na sha." Jamilu ya ce, "Wani iri ka sha?" Ƙarami ya ce, "Duba cikin waccan durowar, yana ciki." Tashi Jamilu ya buɗe durowar don ya ɗauko maganin. Cak ya tsaya yana kallon fil ɗin da ya daɗe yana nema ya maida ma Yasir abun shi. Kallon shi ƙarami ya yi, dama saboda ya ga fil ɗin ya saka maganin ciki. Sosai ran Jamilu ya ɓaci. A hankali tashi ya ɗauko fil ɗin. Tsoron shi ɗaya, kada a ce ƙarami da Mufida suna aikata irin abin da suke aikatawa da Mubina. Juyowa ya dawo kusa da ƙarami yana faɗin, "Ƙarami, a ina ka samu wannan fim ɗin?" Kau da kai ƙarami yayi bai yi magana ba. Kama hannun shi Jamilu yana faɗin, "Na san a ɗaki na ka ɗauko shi. Wani aboki na ya bani na kalla, ni kuma ka san bana kallon irin wannan fim ɗin, shi yasa na ajiye na maida mashi. Ashe kai ne ka je ka ɗauke shi. Na duba ban gani ba. Me yasa zaka riƙa kallon wannan fim ɗin bayan ka san Mufida tana shigowa ɗakin ka kuma a nan take kallo? Haba ƙarami, baka tsoron shaiɗan ya shiga tsakaninku?" Rintsa ido ƙarami yayi, wasu hawayen baƙin ciki suka ƙara zubo mashi. Jamil ya ce, "Shi yasa kake fama da ciwon kai. Ka je ka kalli abin da zai tada maka da sha'awa. Kai ko baka da mata bare ka rage zafi ba. Ba dole kan kai ya ciwo ba, kila ma kana ciwon mara." Shiru ƙarami yayi bai ce komai ba sai kuka. Tsaki Jamilu ya ce, "Shikenan, ba zan faɗa ma kowa ba. Kawai ka bar shi akan ciwon kan kake yi, amma daga yau kada ka bari na ƙara kama ka da irin wannan fim ɗin. Idan kuma zaka kalla, bana so ka ƙara barin Mufida ta shigo maka ɗaki. Bara na je ɗaki, akwai wani maganin da na siyo abokina ban kai mashi ba, bari na ɗauko maka, na san zai rage maka ciwon marar da kake. Idan na fita sai na siyo mashi wani."
Ka daina kuka, babu abin da zai faru, bara na haɗo maka tea. Akwai lemun tsami, sai ka sha. Tashi yayi tare da saka pin ɗin a cikin aljihu ya fita. Buɗe ido ƙarami yayi tare da goge idon shi. Gaba ɗaya haushin Jamil ya kama shi. Wai shi zai raina ma hankali. Dama haka yake so ya fara ganin fil ɗin, daga baya sai ya yi mashi magana. Jamil yana fita Daddy ya ce, me yake damun shi? Sosa kai Jamil ya ce, kawai ciwon mara ne da kai yake damun shi, amma zan bashi magani ya sha. Mummy ta ce, wani irin ciwon mara kuma? Tashi Daddy yana faɗin, ba wata matsala bace, da ya sha magani zai ji sauƙi. Ɗaki Jamil ya nufa, suna shiga ya ce, Doctor, ina ganin ya kamata ƙarami ya yi aure, don wannan matsalar aure ne kawai zai sa ya samu sauƙinta. Tunda har ya fara ciwon mara, gara ya aure, idan ba haka ba haka zai ta fama. Na san irin wannan ciwon, kuma kai ma likita ne, ka fi ni sanin irin shi. Illar shi. Jamil ya ce, haka ne Daddy, zan yi mashi magana. Gara ya yi aure don kada matsalar ta girma. Ɗauko maganin ya yi suka fito. Sai da ya bashi magani ya sha, ya tsare shi ya sha, sannan ya jawo mashi ƙofar ya fito. Sallama Daddy ya musu, shi ma ya tafi. Mummy ta ce, Doctor, ba za ka koma ofis ba ne? Jamil ya ce, yau bani da aiki, shi yasa na dawo gida na huta. Hannun Mubina ya kama yana faɗin, tashi mu je ki sha maganin ki. Mummy ta ce, yauwa, ai gara ka bata maganin, ita ma ciwon ciki take fama da shi. Jamil ya ce, ta faɗa mana ai. Hanyar ɗakin suka nufa. Zaune Mariya da baban Zara suke a ofis ɗin likita. Bayan ya gama duba Zara ya ce su same shi a ofis. Mariya gabanta sai faɗuwa yake don ta san abin da likita zai faɗa. Kallon baban Zara likita ya ce, wannan yarinya tana da aure ne? Baban ya ce, a'a. Jinjina kai likita ya ce, amma da alama mahaifiyarta ba ta tare da kai ko? Saurin kallon shi suka yi. Mariya ta ce, likita, ni ce mahaifiyarta fa. Ɗaura fuska likita ya ce, amma lallai kina da sakaci, ta yaya yarinya kamar wannan za ta zubar da ciki amma a ce baki sani ba? Da sauri Abba ya kalli likita hankali tashe ya ce, likita, na ji kana maganar ciki akan yarinyar da ko aure bata yi ba. Likita ya ce, ai ba dole sai mace ta yi aure take iya ɗaukar ciki ba. Kuma menene matarka ya kamata ka tambaya. Na san ƙila ita ta san abin da yake faruwa, amma yarinyar ka ta yi ɓari kuma ta zubar da jini sosai, gashi ba ta samun abincin kirki, ba ta shan kayan ƙarin jini da na gina jiki. Babban tashin hankalin ma wani maganin Hausa da aka riƙa bata. Kowa ya kalli yarinyar nan ya san bata da jini, kuma da alama ta daɗe cikin wannan halin, amma ba ku kula da kawo ta asibiti ba. Ya kamata a ce ta sha magungunan asibiti lokacin da ta yi ɓarin, amma sai maganin Hausa da aka bata. Kun san irin illar da hakan ya haifar mata? Yanzu dole sai an yi mata aiki don maganin da aka bata ya bushe mata a jikin hanta, kuma dole sai an yi mata ƙarin jini. Sauran kuma sai mu bar ma Allah. Dama tana da sauran kwana a gaba, shi yasa take raye har yanzu. Sosai hankalin baba ya tashi, kallon Mariya kawai yake wadda gaba ɗaya ta tsure. Ganin ya kasa magana ya sa Mariya ta ce, don Allah malam ka yi haƙuri. Yanzu ba lokacin maida magana ba ne, lafiyar Zara ita ce abin da muke buƙata. Baba ya ce, kin cuce ni Mariya, yanzu har Zara ta yi ciki a gidana amma baki sanar da ni ba. Yanzu idan mutuwa ta yi wajen zubar da cikin shikenan sai dai na ji daga sama. Mariya ta ce, ka tsaya na yi maka bayani. Wallahi ban san wanda ya mata cikin ba. Ko ita ta ce ba mutum ɗaya ba ne ya mata cikin, haka yasa na ji tsoro, shi yasa na zubar da shi. Baba ya ce, ko ma mutane nawa ne suka yi mata cikin, kamata yake faɗa mani. Yanda ta iya zuwa aka yi mata cikin, kamata ya a barta ta ɗanɗana zafin naƙuda. Daga ranar ba za ta ƙara zuwa wajen wani namiji ba. Amma yanzu ta ga an zubar da shi, gobe ma ƙara komawa za ta yi. Saboda son kuɗin ki gashi nan kin lalata rayuwar yarinya a banza da wofi. Yanzu ina kuɗin da take kawo miki suke? Amfanin me suka yi miki? Kin ɗauka ban san kayan daɗin da take kawo miki kuna ci ku kaɗai ba? Na yi shiru ne saboda bana so na yi magana ki ce wani abu dan baki son laifin yaranki. Amma yanzu da kika samu sakamakon abin da kike ci, ai kin ga illar abin. Cikin kuka Mariya ta ce, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban taɓa cewa Zara ta je wajen namiji ta bashi kanta ba. Baba ya ce, ai duk ɗaya ne. Dama ya za a yi ki iya faɗa ta je wajen namiji? Wannan tallar da kike ɗora mata tana kai dare a waje shine ya bata damar aikata haka. Kin cuce ni Mariya. Likita ya ce, ina ganin yanzu ba lokacin maida magana ba ne. Haƙuri za ku yi domin abin da zai faru ya riga ya faru. Ko ma laifin matarka ne, kai ma kana da laifi domin kai ne mai gida, kuma gaba ɗayansu haƙƙinsu a kanka ya rataya. Kuma ranar lahira Allah ba ita kaɗai zai tambaya akan amanar da ya baku ba. Abin da ya fi yanzu ku yi ƙoƙarin samun mafita domin gyara kuskuren da kuka aikata. Zuwa gobe za mu yi mata aiki. Don kun ci sa'a babban likita yana gari, zuwa anjima zai zo zagayen asibitin nan. Idan ya zo zan bashi fayil ɗin Zara. Idan kuka ci sa'a zuwa gobe a yi mata aiki, sai jinin da za a mata. Idan kuna da wanda zai ba da sai ku kawo shi a auna. Idan kuma babu to sai kun siya. Baba ya ce, ba komai, za a samu wanda zai ba da. A duba nawa, idan ya yi daidai sai a ɗiba a sa mata. Likita ya ce, shi kenan. Ga wannan takardar, ka je a siyo magunguna da suke ciki. Allah ƙara lafiya. Godiya suka yi mashi suka fita. Mariya sai kuka take ta nufi ɗakin da ake kwantar da Haka ta nufi ɗakin da aka kwantar mata da ‘ya. Zaune Laila take a falo tana saye da doguwar riga Ta ɗaura ɗan kwalinta tana karanta wani littafi da malaminta ya ƙara mata jiya. Sallamar mai gadi ta jiyo a waje. Tashi tayi ta kwance ɗan kwalinta ta yafa ta fita. Tana zuwa ta gaishe shi, ya ce dama wani ne ya zo wajen Alhaji. Wai baban shi ne ya aiko shi ya kawo mashi saƙo. Shine nace bara na zo na faɗa maku. Laila ta ce to bar shi ya shigo, bara na yi magana, na yi ma Umma magana. Komawa ciki ta faɗa ma Umma saƙon mai gadi. Umma ta ce bara na kira shi, kin san yanzu duniya abin tsoro ce. Wayarta ta ɗauko ta kira Abba. Bayan ta faɗa mashi ya ce eh, yaron abokina ne, wasu takardu ne ya bashi ya kawo mani. Nan ma na manta ɗazu na faɗa maki za a kawo, ki karɓa sai ki aje mani. Umma ta ce Laila, saka hijabin ki ki je ki karɓo. Tsaye ta same shi yana jira, ƙarasawa ta yi tare da sallama. Ɗago kai yayi yana kallon ta. Kasa amsa sallamar ta yi, sai kallon ta kawai yake. Laila ta ce ina wuni? Bai ma san tana yi ba sai da ta ƙara maimaitawa sannan ya farga. Kau da kai yayi ya ce lafiya lau, ya gidan? Laila ta ce Abba ya ce ka bada saƙo a aje mashi. Murmushi ya ce wannan sauri har haka? Ai ko ruwa sai a bani na sha ko? Murmushi Laila ta ce yi haƙuri, na manta ne. Mu je ga kujera can ka zauna sai na kawo maka. Bayan ya zauna ta juya domin ta ɗauko mashi ruwan. Da kallo ya bi ta a ranshi yana faɗin gaskiya tana da kyau, gashi tana da natsuwa. Allah ya sa ba a yi mata miji ba, ni kan na yi mata. Bayan ta kawo mashi ruwan ya sha ya ce na gode sosai, amma baki faɗa mani sunanki ba. Dukar da kanta ta ce Laila. Murmushi ya ce suna mai daɗi, ni kuma Ashiru nake. Ga saƙon Abba nan, ni zan tafi. Laila ta ce ka gaida gida. Hannu ya sa aljihu ya ciro kuɗi ya miƙa mata yana faɗin ga wannan ki sa kati. Murmushi Laila ta yi ta ce ka bar abinka, na gode. Duk yanda ya yi ƙin karɓa ta yi, haka ya mata sallama ya tafi cike da sha'awar Laila. Dan ba ƙaramin burge shi ta yi ba. A wannan zamanin a ba mace kuɗi ta ƙi karɓa, wannan abin da ta yi ba ƙaramin ƙara shiga ran shi ta yi ba. Tafiya yake yana faɗin da na koma gida zan faɗa wa baba a sa na samu matar aure. Komai ma zai zo da sauƙi saboda ɗiyar abokin shi ce. Laila tana komawa gida Umma ta ce na ga kin daɗe. Laila ta ce ruwa ya sha kafin ya tafi. Wai Umma har kuɗi ya bani, ni kuma nace ba zan karɓa ba. Murmushi Umma ta ce ai kin kyauta, dama haka ake so, domin wani namijin ma ta haka yake fara gwada mace. Kada ki bari ki riga karɓar kuɗin samari, hakan ba ƙaramin zubar da ƙimar mace yake yi ba. Kuma idan namiji ya aure ta sai ya fi daraja ta saboda ya san ba don kuɗin shi ta aure shi ba. Allah ya miki albarka, insha Allah ke ma kin kusa barin gidan nan, ki je ki zaman ki gidanki. Murmushi Laila ta shige ɗaki. Murmushi Umma ta shige kicin. Zaune Ilham take a ofis ɗin Yasir. Tun da ya shigo ta ga fuskar shi ɗauke da murmushi. Kusa da ita ya je ya jawo ta yana faɗin haba diya, kwanan nan kin wani manta da ni. Ture shi dai tana faɗin haba, bana son kana mana haka a ofis. Ba dole nake ƙyale ka ba. Tun yaushe nake maka maganar zuwa gidanmu amma har yanzu ka ƙi zuwa. Tun haɗuwar mu da kai baka taɓa zuwa gidanmu ba, sai dai ni na zo wajenka. Sai ka ce ni ce saurayin. Ka ɗauka hakan baya mani ciwo ne? Idan har da gaske ke aure na zaka yi, me muke jira? Daga ni har kai muna da kuɗi, ba za mu ce rashin kuɗi ba ne ya hana mu yin aure. Zama Yasir ya ce ba haka ba ne. Har yanzu bani da gidan kaina. Ni kuma gaskiya ba zan yi aure bani da muhalli ba. Kin san yadda muhalli yake da daraja. Shi yasa nake so na fara mallakar shi kafin na yi aure. Ilham ta ce wallahi ban yarda ba, ban yarda baka da gida ba. Ka manta wata rana na ga wasu takardu kace mana na gidanka ne da ka siya? Haba Yasir, ƙila dai akwai wani abu da kake ɓoye mani. Murmushin gefen baki Yasir yana shafa sajen shi. Ilham ta ce magana fa nake maka. Yasir ya ce shikenan, ki haƙuri, zan san abin da zan yi. Baki san wani abu ba, da wani labari mai daɗi fa na zo maki amma kika tsaya kina min ƙorafi. Kallon shi tayi tace maganar tawa ce ƙorafi ko? Dariya ya ce yi haƙuri. Labarin mutumin ki na kawo maki fa. Kallon shi tayi tace bata ce komai ba. Yasir ya ce Jamil da mebin shi Mubina nake nufi fa. Idan baki manta ba, kin taɓa tambaya ta dalilin da yasa nake bashi waɗannan fim ɗin yana kallo. Nace maki ina so na ɗauki fansar abin da ya mani ba. Ilham dai kallon shi kawai take, murmushi ya ce ni ɗin ba na wasa ba ne. Ranar da na bashi wani shegen fim wanda muka kalla ni da ke, a ranar yake faɗa mani shi fa kallon fim ɗin yana jefa shi cikin damuwa. Hannu yasa ya ciro wani magani a cikin wata leda. Nuna mata ya ce kin ga wannan? Cika aiki kenan. A ranar na bashi wannan magani nace kafin ya fara kallo ya samu ya sha, zai samu sauƙi sosai. Duk da shi ɗin likita ne amma bai yi tunani ba maganin da nake nufi ba ne. Bai yi tunani maganin da nake nufi ba ne domin ba asalin gidan shi ba ne na saka maganin a ciki. Irin wanda yake tunanin zan bashi shine na cire na saka wannan a ciki. Kin san duk kalar su guda, wajen suna ne kawai suka bambanta. A washe garin ranar da na bashi maganin da fim ɗin, ina ganin shi na gane ya aikata babbar harka. Zaro ido Ilham tayi tana kallon shi. Dariya ya ce kin san ma da wa ya aikata? Ai dama na ce yanda ya hana ni Mubina to zai ga abin da zai yi mashi. Baby da yake takama da ita yana wani nuna mata so, ita ce yarinyar da ya faɗa mawa a wannan daren. Domin a tare suke kallon fim ɗin, kuma yanzu haka tana ɗauke da ciki. A yau ma mun rabu da shi yana Cikin tashin hankali ya karɓo mata maganin zubar da ciki. Saukar mari ya ji a fuskar shi. Miƙewa Ilham tayi tana wani irin kuka. Saurin tashi yana kallon ta hannun shi riƙe da kunci. Ilham ta ce, "Ashe kai dabba ne Yasir, baka da imani ne? Ban taɓa sanin haka halinka yake ba wallahi. Da ba zan biye maka ba. Ashe dama irin wannan mugun ƙudurin ka saka a ranka, shi yasa kake faɗa mani abin da kake ƙullawa. Ni ma ka cutar da ni, gashi yanzu baka da niyyar aure na. Wallahi ka bani mamaki kuma ka bani kunya. Ka yi abin da ko jahili ba zai yi ba. Kai ko mahaukaci ba zai iya yin wannan tunanin ba, sai gashi kai ka yi shi. Ka san kuwa abin da ka aikata? Yan uwa jini ɗaya ciki ɗaya kasa su suka aikata zina, daga ƙarshe kake dariya wai yayi mata ciki. Kai kowace irin riba kake a tunaninka zaka ci dan kayi wannan abu? Wallahi na tsane ka Yasir, ko kai kaɗai ka rage a duniya ba zan aure ka ba. Duk da kai ne ka lalata mani rayuwa, gwara na mutu ban yi aure ba. Idan kuma Allah ya sa zan yi aure, tabbas ba zan ɓoye wa duk wanda zan aura halin da nake ciki ba. Insha Allah kai ma sai Allah ya wulaƙanta ka kamar yadda ka wulaƙanta bayansa." Hannu Yasir ya kai zai kama ta, ta yi saurin ja da baya tana faɗi, "Kada ka kuskura ƙazamin hannunka ya ƙara taɓa ni, babu ni babu kai." Yasir ya ce, "Don Allah Ilham, ki tsaya ki saurare ni. Wallahi ba da wata manufa na yi haka ba, kuma ma ai cikin zai fita. Kawai na yi haka ne saboda na ɗauki fansar abin da ya mani." Ilham ta ce, "Tur da wannan banzar fansa da ka ɗauka. Ya fi a ce sawa kai aka sato maka Mubina, kai ka lalata ta da kanka, da a ce ka haɗa wannan ƙazantar. Kai ma ka jira sakamakonka. Wallahi na sani Allah ba zai barka ba. Yanda kake taƙama da wannan banzan aikin kana cutar mutane, insha Allah sai ka rasa shi." Jakarta ta ɗauka ta nufi hanyar fita tana wani irin kuka. Da sauri Yasir ya bi ta, amma kafin ya je har ta fita. Yana isa bakin ƙofa ta bi ƙofar da ƙarfi har sai da ya buga kanshi a jiki. Saurin dafe goshin shi yayi, komawa ya zube saman kujera tare da dafe kanshi. Maganganun Ilham ne kawai suke dawo mishi. Sai yanzu yake da na sanin abin da ya aikata. Me yasa bai yi yanda Ilham ta ce ba? Shi ne ya kamata a ce ya lalata ma Mubina rayuwa, ba Jamil ba. Kifa kanshi yayi sannan kafar shi saman kafar shi ya rasa me yake mashi daɗi. Zagaye kawai Jamil yake a ɗakin Mubina tana kwance bacci ya fara ɗaukar ta. Ƙarar wayar shi ce ta tashe shi daga bacci. Yana duba ya ga Ilham ce. Tsaki ya aje wayar. Sai da ta tsinke ta ƙara kira amma bai ɗauka ba. Mubina ta ce, "Yaya, me yasa ba za ka ɗauka ba?" Tsaki ya ja ce, "Ilham ce, yanzu kuma me za ta ce mani bayan ta gama lalacewa da Yasir?" Mubina ta ce, "Baka sani ba ko wani abu za ta faɗa maka, kaga lokacin tashi bai yi ba ka taho." Ƙarar shigowar message ne ya sa shi ɗaukar wayar. Yana duba ya ga ta rubuta, "Dan Allah idan baka komai ka zo mu haɗu, ina cikin asibiti. Daga can baya akwai wani abu mai muhimmanci da zan faɗa maka." Zama ya dafe kanshi. Mubina ta ce, "Yaya, me tace?" Faɗa mata ya. Mubina ta ce, "Yaya, ka je tunda ta ce yana da muhimmanci." Jamil ya ce, "Baki san halin Ilham ba. Komai za ta faɗa mini ai zai faɗu a waya. Kawai bara na kira ta." Wayar shi ya ɗauka ya kira ta, bugu biyu ta ɗauka. Yana jiyo sautin kukanta duk sai ya ji ya damu. Daurewa ya ce, "Ina jinki. Ba zan samu zuwa ba, ki faɗa mani kuma menene." Share ƙwallonta ta ce, "Datta, dan Allah ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Wallahi ni ma ban san abin da yake faruwa ba sai yau." Labarin abin da Yasir ya faɗa mata ta bashi sosai ta sa kuka tana faɗin, "Na cutar da kai Datta, ni ma Yasir ya lalata mana rayuwa. Rashin ka ne yasa na biye ma Yasir. Ashe Yasir mugun hali gare shi. Dan Allah na roƙe ka, kada ka bari kowa ya san Mubina tana ɗauke da cikinka. Ka yi ƙoƙarin ba ta magani ta zubar da shi. Idan ma kana jin tsoro ka kawo ta gidanmu, sai ka ce za ku je unguwa, idan komai ya daidai sai ta dawo gida." Daskarewa Jamilu ya a zaune, da ƙyar ya iya faɗar, "Zan kira ki." Kashe waya ya dafe kanshi, wata zufa tana keto mashi. Tabbas ya tuna lokacin da Yasir ya bashi wannan magani, kuma yana gama sha suka fara kallo. Nan take ya ji wani irin yanayi wanda bai taɓa jin shi ba. Kuma a daren ne ya samu damar afka Mubina. Hawaye ya ji suna zubo mashi. Me ya yi ma Yasir da zai yi mashi wannan abin? Duk da ya san shi ma yana da laifi. Da baya kallon fim ɗin da yake bashi da ba su faɗa wannan halin ba. Amma Yasir ya gama cutar da shi. Matsowa Mubina ta tana faɗin, "Yaya, menene?" Rungume ta Jamilu ya sa wani irin kuka. Haƙuri kawai yake ba Mubina, ita ma kukan ta sa duk da bata san abin da ya sa shi kuka ba. Labarin abin da Ilham ta faɗa mashi ya bata. Sosai ita ma hankalinta ya tashi, kuka kawai suke yi. Mubina ta ce, "Ba komai yaya, ka daina damuwa kanka. Idan yana tunanin ya cuce mu ne, kan shi ya cuta, kuma shi ma zai ga abin da zai same shi. Ni dai dan Allah ka bani magani na sha, wallahi na fara gajiya da wannan yawan kwanciya da nake yi. Kana ganin har Momi ta fara magana. Ina tsoron na yi wani abin da zai sa kowa ya san halin da nake ciki. Maganar na je gidan su Ilham ma bai taso ba." Jamil ya ce, "Ki bari zuwa dare, na fi so sai kowa ya kwanta sannan. Amma kafin ki kwanta za ki saka maganin. Na san zuwa kafin ki saka maganin na san zuwan mu mu kwanta insha Allah zai fara fita." Mubina ta ce, "Yaya, idan na mutu fa?" Hannu ya sa rufe mata baki yana faɗin, "Ki daina faɗar haka.
Cikin bai girma ba, ko halitta ma bai zama ba. Da a ce yayi ƙwari markaɗe shi za a yi, shine hankalinmu zai tashi. Yanzu jini ne kawai zai fita kamar kina period, sai dai yafi na period yawa, kuma cikin kwana 3 kin gama zubar da shi domin maganin yana da ƙarfi. Insha Allah babu abin da zai faru, kin ji? Kai ta ɗaga tare da mai da kanta ta kwantar. Haka suka wuni a ɗaki, ko abincin rana a ɗaki suka ci. Jamil ne kawai ya fita ya duba ƙarami, shi ma ya warware. Yana zaune ma yana karatun Alƙur'ani. Bayan ya gama duba shi, Mufida ta kawo mashi abinci. Mubina ce ta fito daga ɗakin Jamil ta shiga kicin. Haɗuwa ta yi da su Asabe, gaishe ta suka yi. Ta ɗauki abin da ya kawo ta. Ƙanshin miyar da Laure ta ɗora ne ya bugar mata hanci. Wani amai ta ji ya taso mata, da sauri ta nufi wajen famfo. Haka ta shiga sheƙa amai. Hannu Asabe ta sa ta rufe bakinta tana zaro ido. Laure ce ta yi saurin matsawa kusa da Mubina tana faɗin, "Sannu Mubina, ba ki da lafiya ne?" Kunna famfo fa ta wanke bakinta. Laure ta ce, "Sannu." Ɗaga mata kai kawai ta yi ta wuce tana riƙe ciki. Tafa hannu Asabe ta fara yi tana faɗin, "Ta faru ta ƙare, ai wa mai zani ɗaya sata." Hannu Laure ta sa ta rufe mata baki tana faɗin, "Ki rufa mana asiri." Asabe ta ce, "Maganar gaskiya na faɗa. Na maganar gaskiya na faɗa ai. Shi ciki ai baya ɓoyuwa, dama na daɗe ina faɗa miki Mubina ciki gare ta, kika ce baki yarda ba, yanzu ai kin yarda." Girgiza kai Laure ta yi ta ce, "To Allah ya kyauta, yanzu Hajiya za ta fahimci abin da nake faɗa mata. Ke dai ki ja bakinki ki yi shiru." Asabe ta ce, "Dama ni ai kullum bakina a rufe yake, Allah dai ya kyauta, amma za a yi abin kunya a gidan nan." Laure ta ce, "Allah ya kyauta to." Lokacin da Dadi ya dawo yake tambayar su Amir, Mufida ta ce suna ɗaki suna biyan karatu da malam ya yi musu. Murmushi Dadi ya ce, "Da kyau yarana, ashe dai suna mai da hankali." Mummy ta ce, "Ai yanzu ƙarami ya canza su, ko kallo ba su da lokacin yi sosai." Dadi ya ce, "Haka ake so, ina su Mubina fa?" Mummy ta ce suna ciki. Dadi ya ce, "Mufida, je ki kirawo mu ci abinci dan yau yunwa nake ji." Dariya Mummy ta tana faɗin, "Haba Alhaji, kana da ni kake faɗar haka?" Dadi ya ce, "Wallahi yau ban samu lokacin zama na ci abinci ba. Wasu baƙi na yi shi yasa." Mummy ta ce, "To mu je ka rage kayan jikin kafin su fito." Dadi ya ce, "Hula kawai zan cire, idan na gama na yi wanka." Dariya ta ce, "Lalle yau kana jin yunwa. Mu je na fara sallamar kasan nan." Zaune suke suna cin abinci, Mubina tsakura kawai take yi don zuciyarta ta ji tana tashi. Dadi ya ce, "Mufida, mun yi maganar bikin ku ke da Sadiq ɗazu da Alhaji Datti. Dan da sati mai zuwa za su zo su kawo kaya." Murmushi Momi ta ce, "Ashe dai ɗiyar tawa ta kusa zama amarya." Ƙarami ya ce, "Ai muna da biki a gidan nan." Murmushi Mufida ta yi ta rufe idonta. Jamil ya ce, "Ka ji gulma. Irin kunyan nan. Idan ma za ki daina gara ki daina, tunda kika kawo miji dole mu kai ki." Mufida ta ce, "Shi ma fa yaya ƙarami ya samu wadda yake so." "Allah Daɗi, dama an haɗa da nashi." Momi ta ce, "A'a, gara a bari a gama naki sai mu yi nashi." Dadi ya ce, "In dai da gaske ne ai gara a yi zama ɗaya." Ƙarami ya ce, "Wace yarinya ce ka samo?" Murmushi yayi ya ce, "Dadi, ƙaryar Mufida ce, ba mu gama daidaitawa ba. Kawai a yi mata nata, daga baya sai a yi nawa." Momi ta ce, "Allah ya kai mu, amma dan Allah kada ka ɗauko mana ɗiyar talakawa." Ƙarami ya ce, "Ni idan mace tana da ilimi da tarbiyya talaucin su bai dame ni ba, in dai ina da kuɗi ai shikenan. Su Mufida su ne ba za mu so su auri talaka ba domin su mata ne, su ma ina musu fatan samun nagari ba mai kuɗin banza ba." Tsaki Momi ta yi, Dadi ya ce, "Wannan haka yake, Allah ya kawo nagari." Amai ne ya taso Mubina, da sauri ta tashi ta nufi ɗakin Jamil. Sauran kallonta suka yi, Momi ta ce, "Dama na faɗa muku Mubina ba ta da lafiya. Yau kusan kwana nawa ina lura da ita. Ko magana ake yi ba ta saka baki. Kullum cikin kwanciya take." Gaban Jamil ne ya faɗi, da sauri ya tashi yana faɗin, "Wani magani na bata na ciwon ciki shine ya sa ta amai. Kin san baby ba ta son magani, in dai ta sha sai ta amayar da shi." Dadi ya ce, "Haka take. A ce mutum baya son magani, ta ya zai warke da wuri? Tashi ka je ka samu wani maganin ka bata. Ai dole ciwo sai da magani. Muna da likita a gida, ba sai kin je asibiti ba, abin da za a yi mata a can a nan ma za ki iya yi mata. Za a iya mata shi." Tashi Jamilu ya yi, jikinsa sai rawa yake bi bayanta. Ƙwalla ce ta cika ma ƙarami ido, abin da ake gudu gashi nan ya faru. A ran shi yake addu'a Allah ya sa cikin ya zube ba tare da su Dadi sun sani ba. Bayan ta gama aman ta wanke fuskarta ta dawo ta kwanta saman gado tana mai da numfarfashi. Ƙwalla ce kawai take zubo mata. Jamilu yana shigowa ya kulle ɗakin, kusa da ita ya zauna kamar zai yi kuka ya ce, "Sannu baby." Buɗe ido ta tana kallon shi, a hankali ta ce, "Dan Allah ya ka bani maganin na sha ko zan huta. Wallahi su Momi sun kusa kamo mu." Tashi Jamilu ya ɗauko maganin. Tsayawa yana kallon ta dan ji yake kamar kada ya bata. Ruwa ya ɗauko ya zuba mata. Kama mata yayi ta zauna, sai da ya bata ruwan ta sha sannan ya ce, "Baby, wannan maganin a ƙasan harshen ki zaki sa shi. Idan ya gama narkewa insha Allah cikin zai zube cikin daren nan." Buɗe baki ta ya sa mata, gyara mata kwanciya ya ce, "Bara na yi musu Dadi sai da safe, kada su ce za su zo ganin ki." Fita ya samu har ƙarami da Mufida sun fito ɗakin za su duba Mubina. Saurin tare sai ya ce, "Na yi mata allura.
Har bacci ya ɗauke ta. Zuwa anjima zan maida ta ɗaki. Momi ta ce shikenan, ku dawo, kada ku tashe ta. Ido ƙarami ya tsura ma Jamil har sai da ya tsargu. Jamil ya ce, "Ƙarami, wannan kallon fa?" Ɗauke kan shi ya ce ba komai. Har ya juya ya ce, "Yaya, dan Allah ka kula da lafiyar Yaya Mubina." Da kallon Jamil ya bi shi bai ce komai ba. Duk sai ya tsargu da maganar ƙarami. Tashi Daɗi yana faɗin, "To Allah ya bata lafiya, bara na shiga na yi wanka." Bin shi Momi ta tana faɗin, "Idan ta farka ka bata ko tea ne kafin ta ƙara komawa, kaga bata ci abinci sosai ba." Jamil ya ce, "To Momi." Kwance yake a ɗakin shi ya runguma Mubina wadda ta fara mutsu-mutsu don cikinta ya fara juyawa. Hannu kawai yake sannu kawai yake mata, ita ko sai hawaye suke zo mata saboda gaba ɗaya ji take jikinta yana mata wani iri, ji ta kamar fitsari ya fara zubo mata. Saurin tashi ta tana faɗin, "Yaya, zan je ban ɗaki." Kama ta ta shiga. Tana zuwa jini ya fara zuba mata, ihu ta saka da sauri Jamil ya shiga ban ɗakin. Hannu ya sa rufe mata baki yana faɗin, "Dan Allah kada ki tona mana asiri." Ƙarami da tun ɗazu yana zaune a falo ya kasa kwanciya dan bai san halin da Mubina za ta shiga ba. Ya tabbata yau ne Jamil ya ce zai zubar da cikinta. Saurin tashi ya jin ihun Mubina, yana zuwa ya fara ƙwanƙwasa ƙofar. Cike da fargaba Jamil ya ce, "Waye?" Shiru aka yi bawa magana. Gabansu ne ya fara faɗuwa, suna tunanin ko Momi ne. Duƙewa Mubina ta saki wani irin kuka ta ce, "Shikenan, yau asirinmu ya gama tonuwa." Da ƙyar Jamil ya fito ya nufi ƙofa don ya ga ko waye.